Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, amin summa amin. A ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tsaf ya fito cikin shiri, yana sanye da wasu suit blue and white wanda suka yi mishi kyau sosai. Kuma duk abin da yake jikin shi blue and white ne, sai ƙamshi yake. Mimi na bin sa a baya, idanunta duk sun koɗe da kuka. Wai tafiya China zai yi, daga nan zai wuce Ingila. Kuma ya ƙi sanar mata da ranar da zai dawo, shi ne ta damu. Hannunta ya riƙe sosai ya ce, "Momi, ki yi haƙuri kin ji? Ki kwantar da hankalinki, Granny za ta zo ta taya ki zama har in dawo. Babu matsala cikin tafiya, dama na saba lokaci-lokaci ina yi." Mimi ta fashe da kuka haɗe da rungume shi, da ƙyar ya cire ta daga jikinsa ya fita daga falon cikin sauri. Bodyguard ɗinsa suka rufa mishi baya. Zubewa ta yi tsakiyar falo tana wani irin kuka, ta ina za ta fara rayuwa a cikin gidan nan ita ɗaya? Ko sati 2 ba ta yi ba da cika a gidan nan, amma ya tafi wata uwa duniya ya bar ta. Kuka sosai take yi. Mimi ta fi awa guda a gurin tana kuka, daga bisani ta miƙe jikinta babu ƙwari ta shiga bedroom ɗinta. Wayarta ta ɗauka ta kira Asma'u. Ina ɗaukar wayar na ji ta fashe da kuka. Tsaki na ja da ƙarfi na ce, "Wallahi Mimi, matsalar ki ta fara isa ta. Da me zan ji ne? Da karatu ko da matsalar ki? Kullum sai kin kira ni kina min kuka. Ke ba za ki iya gyara matsalar ki da mijinki ba?" Da shashsheka ta ce, "Asma'u, ya yi tafiya ya bar ni kuma ya ƙi faɗa min yaushe zai dawo." Tsaki na ja a karo na biyu na ce, "To sai me? Ki yi zaman ki mana." Ta ce, "Ya ce ma kakar shi za ta zo ta taya ni zama." Na ce, "To kin huta ai dama, dan kin huta ai ma. Dan Allah ki daina wannan kukan da kike, ba shi da amfani." Mimi ta ce, "Habibti, wallahi kwana 2 bana jin daɗin jikina. Kullum bana iya cin abinci, ga jiri da tashin zuciya." Na ce, "Kin je asibiti kika sani ko ma malaria ce?" Ta ce, "Ban je ba wallahi, amma don Allah gobe ki zo sai ki raka ni." Na ce, "Allah ya kai mu. Yanzu kakar tashi ta zo ne?" "Tana kan hanya." Na ce, "Shikenan, Allah ya sauwaƙe, don Allah ki kwantar da hankalinki." Ta ce mun shikenan, muka na kashe wayar. Munu ta kalle ni tare da faɗin, "Ba ta da lafiya ne?" Na ce, "Wai zazzaɓi take ji da jiri." Munu ta sa dariya tare da faɗin, "Shikenan, Mimu ta hau network, sai fatan sauka lafiya." Take na ji wani irin muguwar faɗuwar gaba, na kalli Munnu cikin mamaki na ce, "Ciki?" Munnu na dariya ta ce, "I mana, wallahi ko kafara ba zan yi ba, Mimi ciki gare ta. Kin san ranar ɗaurin auren bata daɗe da yin wanka ba, to wallahi kuwa ko kafara ba zan miki ba. Dan har su Maryam ma suna tsokanar ta." Rasa abin da ke min daɗi ne, miyan bakina ya kafe ya bushe ƙamas. Ko tasting bana ji a bakina, duk na ji wani iri. Kawai shiru nai. Munnu ce kawai take surutunta ita kaɗai, ni kam ina can duniyar tunanin lamarin Ubangiji. Wai Mimi har ta yi ciki za ta haihu. Allah babu yanda baya tsara al'amarin shi. Yanzu sai dai kawai mu taya ta addu'ar sauka lafiya. Yau sama-sama nake a makaranta domin na kasa sakewa, da abin ya faɗo min zan ji faɗuwar gaba. Ya zama dole in cire son shi a cikin zuciyata tunda yanzu na san ya yi min nisa na har abada. Ina komawa gida Umma take min zancen Mimu ta kira ta a waya wai ba ta da lafiya, bayan haka kuma mijinta ya yi tafiya. Ta ce ki je ki taya ta zama. A tausashe na ce, "Umma, ni ma mun yi waya da ita ɗazu ta faɗa min, amma ni dai bata ce min na je in taya ta zama ba. Ta ce kakar shi za ta zo ta taya ta zama, amma dai mun yi maganar zan raka ta asibiti ta ga dakto." Umma ta ce, "To tunda kakar shi za ta zo sai ki yi zaman ki, ai na ɗauka ita kaɗai za ta zauna a gidan." Girgiza kaina ne na miƙe na shiga kicin domin wata irin yunwa nake. Washe gari da wuri na shirya don ma Allah ya sa ba mu da lakca. Umma na yi wa sallama na tafi, tana faɗin, "Ki gaishe min da ita, ki mata ya jiki." Umma ba yarinya ba ce, ta fahimci Mimu ta samu ciki sosai take murna da farin ciki. A daidaita sahu na samu har gidan Mimi, na biya shi kuɗin, sannan na tsallaka titi na isa jikin gate ɗin inda nake hango masu gadi a zaune. Fuskata ba ɓoyayya ba ce a gurinsu, nan da nan ɗaya daga ciki ya taho da sauri ya buɗe min, na shiga ciki ba tare da na kalle shi ba. Na wuce ɓangaren Mimi cikin nutsuwa. Suna zaune ita da Granny a falo suna hira.
Na yi sallama na shiga, Mimi ta amsa tare da miƙewa da sauri ta tare ni. Kallon fuskar ta ne sosai na ga ta rame amma ta yi haske sosai. Zama ne kan kujera ina gaida Girani, ta amsa fuskar ta a sake. Take faɗin ai gwara ku je likita ya duba ta tun ɗazu take amai. Gashi bata ci komai ba. Mimi na kalla da take ta faman yamutse fuska. Na ce ina ganin ba sai mun je asibiti ba, ko a kira Mujahid ya duba ki ko ya kika gani? Shiru tai daga bisani ta ce bari in yi masa waya, jiya na faɗa masa za mu je asibiti da ke. Ya ce babu matsala, amma yanzu na san babu abin da zai ce tunda ya san Mujahid ɗin. Shiru na ina kallon ta, ta ɗauki wayarta tana kiransa. Ina ji sai da ta yi ringin sau biyu, na ukun ya ɗaga muryarsa da alamun bacci da gajiya na je na faɗin my wife, kin tashi lafiya? Mimi ta ce lafiya lau alhamdulillahi. Na yi ta kiran wayarka tun ɗazun ba ka ɗauka ba. A hankali ya ce bacci nake momi, na yi aiki na gaji. Mimi ta ce dama Asma'u ce ta ce ko Dr. Mujahid za mu yi wa magana tun da likita ne ba sai mun je asibiti ba. Tun da Mimi ta fara magana na ji kamar in tashi in fusge wayar daga hannunta in kwaɗa mata mari. Mimi wata irin sokuwa ce da ba ta da wayo. Nashi ɓangaren kuwa miƙewa ya zumbur ya wani haɗe fuskarsa ya ce ba na Asma'u mu yi magana da ita. Wayar ta miƙo min da sauri na bi hannunta da kallo. Idanun kakashi ya sanya na karɓi wayar raina a ɓace. A hasale ya ce ke kar ki kuskura ki gayyato min wani gardi cikin gidana wai da sunan ya zo ya duba min mata. Saboda rashin hankali irin naki wallahi sai na ɓata miki rai matuƙar kika shigo min da saurayinki cikin gidana. Ki kai ta asibiti a duba ta, ko nawa ne aka kashe zan biya, amma ban yarda da wannan iskancin ba. Shiru na ina sauraron shi yanda yake wani magana a zafafe. Na ce ƙila da yana kusa duka na zai yi. Kin ji ko baki ji ba, ya faɗa cikin tsawa. Raina ya ɓaci sosai amma ganin Girani da ke zaune idanuwanta a kaina ya sa na ce na ji. Tsaki ya ja ya kashe wayarsa. Mimi ta karɓi wayar jikinta a saɓule domin da ita da Girani duk sun ji irin tsawar da yake buga mu. Girani ta ce rabu da shi don Allah kin ji? Ina ce shi Mujahid ɗin abokinsa ne kuma maƙocinsa ne. Don zai taimaki iyalinsa sai ya hana kan wane dalili? Ta ce kira shi a wayar ya zo ya duba ta, Allah ya sa bai fita aiki ba. Na ce a'a tunda ya ce kar a yi to a bar shi Girani ki bar maganar. Mimi tashi kawai mu je asibitin kamar yadda ya faɗa. Kwafate ta ce sai ku je Allah ya tsare, na san dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Allah ya raba lafiya sai kun dawo. Ta faɗi maganar tana gyara zamanta cikin kujera. Abin mamaki muna fita sai ga motar Mujahid ya fito tsaf cikin shirin fita aiki. Da sauri ya tsayar da motar kusa da mu, fuskarsa a sake ya leƙo da kansa yana yi min wani irin kallo na so. Ya ce me yasa baki faɗa min zaki zo ba? Murmushi na kurin ɗauke kansa ya kalli Mimi tare da faɗin madam ya ne? Da alama babu lafiya domin ga alamu nan na gani. Na ce ai kuwa asibiti za mu je. Murmushi ya ce shi ne baki sanar da ni ba? Ku shigo mu je. Na ce a'a ka je kurin. Fuskarsa ya ɓata yana kallo na ce ba na son gaddama. Asma'u don Allah ku shigo mu tafi. Mimi da tsayuwa gurin ya gagare ta saboda jiri da take ji ta buɗe motar da sauri ta shiga. Kallonta ne ina girgiza kaina saboda kar ya fuskanci wani abin ya sa na buɗe motar na shiga na zauna kusa da ita. Ya ja motar muka tafi. Rambo da Dodo da suke tsaye suna kallon duk abin da yake faruwa suka koma gurin zamansu. Dama sun taso ne saboda su cika umarnin ogansu. Rambo ya ɗauki wayarsa ya fara neman lambar ogan shi, bugu guda ya ɗauka. Inda yake akwai hayaniyar mutane yasa ya ce da Rambo ya kashe wayar zai kira shi anjima. Rambo ya kashe wayar kamar yadda ya faɗa. Dodo ya ce tunda ka kira za ka yi masa bayani ya kawo uzuri shi kenan, na san ko ka yi mishi bayani daga baya zai gamsu. Rambo ya ce ni tsoron faɗan mutumin nan nake ji, akwai abin da na fuskanta game da shi da yarinyar nan. Dodo ya ce ni ma haka. Asma'u yana masifar santa, Allah bai kaddara matar shi ba ce. Rambo da Dodo suka dinga gulmar ogan nasu. Asibitin Nasarawa muka nufa ba tare da ɓata lokaci ba Mujahid ya sanya wata nurse ta ɗauki fitsarin Mimi a wata 'yar kwalba domin auna shi. Muna zaune a ofis ɗinsa sam ya ƙi duba marasa lafiya wai lallai sai ya sallame mu. Kusan mintuna 30 sai ga ta ta shigo fuskarta a sake. Ta ce dakta sakamakon ya nuna positive, tana ɗauke da ciki na sati 2. Dr. Mujahid ya saki murmushi ya ce alhamdulillahi. Dama abin da nake tsammani kenan. Nurse ta fita tana ‘yar dariya, ni da Mimi kuwa kallon juna muke. Na ce Mimi Allah ya sauke ki lafiya. Gani na idon ta yayi rauro za ta fara kuka, saurin ɗauke kaina ne daga kanta.
Mujahid ko dariya yake mata yana tsokanar ta wai ko ta soma tunanin ranar haihuwa ne. Ita dai bata ce komai ba. Wayarsa ya ɗauka yana faɗin ni zan fara yi wa mutumina albishir. Sai ya fara kiran wayar Amjad. Gabana ne ya faɗi, na san wata masifar ce tunda mutumin nan ya ce babu ruwansa da ni, kar in ƙara shiga harkar shi. Ya nuna baya so dakta ya duba mishi mata. Shiru dai ne kawai ina sauraron abin da zai biyo baya. Mujahid da dariya suka gaisa da shi, naji yana tambayarsa gida da sauran maƙotansa. Ya ce kowa lafiya lau, sannan ya ce dama na kira ne ka bani goron albishir. Yana dariya ya faɗi maganar, sam bai kawo komai cikin ransa ba. Kuma bai taɓa tsammanin za su bijirewa umarninsa ba. Ya ce ko me kake so zan baka. Ya ce madam na ɗauke da ciki, insha Allahu ka kusa zama daɗi. Yanzu na sanya aka duba ta. Wani irin nauyi ya ji a kansa lokaci guda. Lokacin da Mujahid yake wannan maganar, Mimu na ɗauke da cikinsa har yaushe daren ya balle gari zai waye. Dududu ma sau nawa suka kwanta har ta ɗauki wani ciki. Shiru Mujahid ya ce ka yi shiru ko ba ka murna ne? Da sauri ya ce wane ni, kawai ina mamakin hukuncin Allah ne. Na gode ƙwarai aboki, ba ni madam ɗin. Mujahid ya ce babu godiya a tsakaninmu domin mun zama ɗaya da kai. Ina fatan alaƙarmu da kai ta ɗore har abada. Mimi ya miƙa wayar yana faɗin ga mijinki za ku yi magana da shi. Mimu ta karɓi wayar jikinta a mace. Tunda aka ce tana da ciki ta yi laƙwas. Muryarsa sama-sama na ji yana faɗin ya jikin naki. Bakinta na rawa ta ce da sauƙi. Oke, Allah ya sauƙe, ki kula da kanki. Abin da ya ce kenan ya kashe wayarsa. Mimu ta miƙa wa Dakta wayar jikinta duk babu ƙwari. Na ɗauka ma zai yi mata masifa sai na ga akasin haka. Ni kaina ban ji daɗin yadda ya nuna kulawar shi kan Mimu ba. Kowane namiji aka yi mishi albishir da matar shi na da ciki yana sakewa ya ta murna, amma shi magana a cunkushe. Ita ma na lura bata ji daɗin abin da ya yi ba. Dr. Mujahid shi ne ya mai da mu gida bayan ya haɗa Mimu magunguna, dole ya ce ta zauna ta samu hutu. Cikin ya ɗan yi ƙwari. Granny na zaune ita kaɗai a falo tana kallo. Muna shigowa ta ce na ji daɗin dawowarku. Da ina zaune kaɗai kamar wata mayya. Dariya ne na zauna kusa da ita cikin gajiya ta ce ina fatan dai komai lafiya. Na san dai ciki ne da ita. ‘Yar dariya ne na ce i ciki gare ta, dakta ya bata magungunan ƙarin jini kuma ya ce ta kula sosai. Wani irin farin ciki Granny ta na ga tana yi, sai washe baki take tana faɗin Allah na gode maka ni ‘yar nan. Ubangiji Allah ya sauke ki lafiya, na ji daɗin wannan al'amari. Dole zama ya kama ni a gidan nan. Tausayi tsohuwar ta bani ganin yadda take murna da farin ciki. Na kalli Mimi wacce take ta ɓoye ƙwalla ko ta mecece oho mata. Bayan sallah a azahar na yi musu sallama. Babu yanda ba su yi da ni kan in zauna in ci abinci ba amma na ƙi. Ko da na koma gida Umma har ta sauke na ta zama ne rumfarta ina ci muna hira. Nan nake faɗa mata Mimi ciki gare ta. Ita ma murna take sosai har da 'yar ƙwallarta. Ni dai mamaki nake ko ƙwallar ta mecece oho. Kullum Mimi sai ta kira ni a waya tana min magiya kan na je gidanta wai na taya ta zama kafin ya dawo. Wata ran sai na zage ta sannan muke rabuwa, wata ran kuma in rarrashe ta. Yau watan Amjad 3 a China wanda ya daidai da watannin auren su Mimi 3 kenan. Komai ya yi masa yadda yake so, don haka sai ya fara shirye-shiryen dawowa gida. Lokacin kuwa Mimi tana fama da matsalar ciwon ciki matsananci da ta Mujahid shi ne tsaye a kanta, scanning an yi mata sau 5. Kullum abu guda yake nuna cikin Mimi na zaune a bayan mahaifa. Mujahid ya tsorata matuƙa, duk scanning ɗin da zai sanya a yi mata zai nuna masa twins ne. Kowanne gurin kwanciyar shi daban. Ɗaya cikin mahaifa ɗaya a waje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wannan faɗi tashin da muke yi sam bai sani ba domin Mujahid ya ce kar wanda ya faɗa mishi. Ni kaɗai ya faɗa abin da yake faruwa, ni ma tare da gargaɗin kar in faɗa wa kowa saboda kwanciyar hankalinsu. Duk da haka Granny ta yi mugun tada hankalinta saboda ta ɗora a cikin Mimu son duniya. Tuni na tare a gidan Mimu, kusan wata guda kenan muke cikin wannan tashin hankali. Mimu ta fige ta yi wata irin shegiyar rama sai uban haske. Gashi ba ta cin abinci sai na yi da gaske sannan take ci. Kuma ko ta sannan da gaske take ci ko kuma idan ta ga raina ya ɓaci. Kullum da daddare ta dinga murƙusu kenan cikinta tana mata ciwo. Kuka take yi sosai, ni kuma in tai mata addu'a. Ganin halin da take ciki yana ƙara yin gaba ya sanya Dakta tunanin sanarwa da Amjad.
Dole ne ya sanar mishi. Ko me yake yi ya aje ya dawo gida domin duba halin da gidan yake ciki. Duk da cewa kullum yana kiran waya safe dare, amma kira da ba zuwa ba ai ba shi da amfani. Dakta yana ganin dole a yi mata aiki shine za a samu maslaha. To ko da ya kira Amjad ɗin a waya ya faɗa masa abin da yake faruwa, bai wani nuna damuwarsa ba, ya ce insha Allahu yana kan hanya. Zaman mu guri guda da Mujahid ya sanya wata matsananciyar soyayya ta shiga tsakaninmu. Gani nake yanzu nake soyayya. Mujahid ya cika mutum mai kyawun hali da tausayi. Tabbas duk macen da ta aure shi ta yi dace da miji. Na saki jikina sosai da shi domin shi ne yake kai ni makaranta cikin motar shi kullum. Siyayya kuwa babu irin wacce baya min, har yaron shi sai da ya kawo min ya yi ni a gurina. Girani ta ta tsokanarsa sai dai ya yi dariya kawai. Ina dawowa daga makaranta Girani take faɗa min yau mai gidan zai dawo domin ya yi waya bayan fitata ya ce yana jirgi. Shi kenan na nemi natsuwata na rasa domin sam bana buƙatar ƙaunar abin da zai sake haɗa ni da shi. Tunanin haɗa kayana na fara yi domin in gudu cikin mutunci saboda zama a gidan ba shi da amfani. In ya zo cin mutunci na zai riƙa yi. Mimu na sanya ta yi wanka ta gyara jikinta tsaf, ni ma na yi wanka ban yi wata kwalliya ba. Na sanya atamfar mu ta ankon kandin mu. Ina ƙoƙarin zama kusa da ita ta ce, Asma'u, ya kamata a shirya mishi abinci ko? Kallonta ne na minti 2 kawai na ce, kina da tabbacin zai ci abincin idan aka shirya masa? Ni fa bana son wulakanci domin yanzu ma na haɗa kayana tsaf. Zan tafi inda na fi wayo. Maraice fuska ce ta ce, don Allah kar ki tafi yau kin ji, ki bari na warware tukunna. Tsaki na ja tare da faɗin, kin san inuwar mu ba ta haɗuwa guri guda da shi. Ba na son abun ɓata rai. Ta ce, ki rabu da shi don Allah, duk abin da zai miki. Shiru ne kawai Girani ta fito daga ɗakinta da carbi a hannunta. Ta idar da sallar la'asar. Ta kalli Mimi sai ta saki dariya. Tana zama kan kujera ta ce, wato da kika ji mijinki na kan hanya kin yi wanka tsaf har da kwalliya a fuska ko? Dariya ne kaɗan na ce, dole ta yi, kar ta je ki ƙwace mata. Ga ki nan kin rambaɗa kwalli har da sabuwar atamfa. Girani ta ce, sai ki yi kuma komai abinki, ba zan baki kwalli na ba dai. Dariya ne na ce, ni ba kwalli nake so ba, wannan lallen nake so mai ja irin na ƙafarki. Kallon ƙafar ta ta ce, yana gidana. Ni ma iya mu ce ta kawo min daga garinsu, duk sanda za ta zo gidan nan zan ce ta taho miki da shi. Na ce, yauwa Girani, ko yanzu ma ya kira ta a waya, ai tana da waya ko? Girani ta ce tana da waya. To wai ke me kika damu da ƙunshi sai ka ce wata mai miji? Ki bari idan muka samu mijin ma yi. Dariya ta bani sosai nake yi na ce, ni ko nake da miji a hannu. Kuma kin ma san shi don kullum yana zuwa gaishe ki. Kafin in ƙarasa ya shigo falon, tuni ƙamshin turarensa ya mamaye falon. Yana sanye da riga farar t-shirt tas da gajeren hannu da wandon jikinsa jeans ne blue, ya sanya facing cap. Ya yi kyau sosai da shi. Duk zancen da Asma'u suke da Girani a kunnen shi. Fuskarsa murtuk ya tsaya bakin ƙofa yana karɓar wayoyin shi daga hannun Rambo. Girani ta washe baki tana faɗin, oyoyo angon ƙarni ya dawo. Sannu da zuwa angon Aishatu, sannu da zuwa. Miƙewa ta ta ƙarasa bakin ƙofa sai washe baki take. Fuskarsa ya saki kaɗan ganin kakar tashi ya rungumo ta jikinsa haɗe da sumbatar goshinta. Yana faɗin, Girani, na same ku lafiya? A sake ta ce, lafiya ƙalau kuma dai ba lafiya ba gaskiya, amma shiga ka huta tukunna. Hannunta ya riƙo suka ƙaraso falon, ina kallon Mimu ta yunƙura ta miƙe tsaye ta nufi inda suke. Sakin Girani ya kamo ta ya rungume ta haɗe da lumshe ido. Kau da kaina ne da sauri ina da na sanin zamana a gurin. Fuskar ta ya ɗago da hannun shi ya ce, Momi na haka kika koma? Mimu ta fara ƙwalla, saurin rungume ta yana ɗan dukan bayanta kaɗan kaɗan cikin sigar rarrashi. Ya ce, sorry baby. Haka ciwo ya taso ki a gaba, ki yi haƙuri, insha Allahu za ki warware. Ƙugunta ya riƙo har suka ƙaraso tsakiyar falon. Ya kalle ni a ɗage, ni ma na kalle shi babu yabo babu fallasa. Wucewa yake ƙoƙarin yi Girani ta ce, za ka wuce ba ku gaisa da Asma'u ba? Yarinya haziƙa kuma jajirtacciya ta tsaya kan matarka sosai. Gaskiya samun mai zumunci irin ta sai an tona. Girani na ya ce, Girani ai na ganta. Ni da ita waye zai fara gaida wani? Ai ko banza na girme ta nesa ba kusa ba. Bayan haka kuma a gidana take, dole ta girmama ni. Tsaki Girani ta ja tana faɗin, kai daɗina da kai kenan son girma. Kowa ai da irin tashi fahimtar, ko ka wuce bata gaishe ka ba ne. Fuskata na saki don kar in kunyata Girani na ce, sannu da zuwa, ka da lafiya?
A fakaice ya kalle ta ya saurin ɗauke kansa, jin muryar ta ya tayar masa da abubuwa da dama. Yana tafiya ya ce, "Lafiya ƙalau na dawo." Bedroom ɗinsa ya shige da Mimi a rungume a jikinsa. Wanka ya shiga ya fito, Mimi na kwance kan gado, ya kalle ta cike da tausayi. Ya dawo cike da son kulawar matarsa amma babu hali, domin akwai rashin imani a yanda ya ga Mimi a ce zai takura mata. Sabbin kaya ya sanya ya shirya tsaf da shi, kana ya zauna kusa da ita. Miƙewa ta yi zaune cikin kasala, shi kuma ya tsira mata idanuwansa. A hankali ya ce, "Mumina, kin rame sosai. Laulayi ya sanya ki a gaba ko?" Mimi ta ce, "In laulayi ne kaɗai da sauƙi, kullum da daddare fa bana bacci. Ciwon ciki ne yake hana ni. Dr. Mujahid ne a tsaye a kaina sai Asma'u. Domin ta dalilinsa take zaune a gidana tunda shi ya tursasa ta. Yana da kirki sosai wallahi, kusan kullum sai ya shigo ya duba ni." Fuskarsa ya haɗe kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Kina so ki ce kun karya dokar da na kafa muku ke da Asma'u? Bana nan kuna shigo min da ƙato cikin gida?" Mimi ta tsorata ganin yadda ya zare mata idanunsa. Tsawa ya buga mata tare da faɗin, "Kin yi shiru ki bani amsa." Gyaɗa kanta sai ta ce, "Tun ranar da ya gan mu za mu hospital shine ya ɗauke mu a mota. Can asibitin su ya kai mu, shine ya sanya aka yi mu duk wani gwaje-gwaje." Miƙewa ya tsaye da sauri ya nuna ta da hannu cikin ɗaga murya ya ce, "Da ke kira ni a waya me na faɗa miki?" Mimi ta shiru, gabanta sai faɗuwa yake. Ni da Girani duk muna jiyo hayaniyar shi. Ya ce, "Ko ba cewa ne da ke karki sake ki bi ra'ayin waccan yarinyar ba? Wato ni ban isa da ke ba kenan. In ban da lalacewa da kuɗina da komai ku shigo min da wani ƙato cikin gida kuma bana nan, me hakan yake nufi?" Mimi har ta fara kuka tana ba shi haƙuri. Cikin bambami da masifa ya ci gaba da cewa, "Na ce da ke akwai kuɗi a ɗakina, ku yi amfani da ko nawa ne, shine za ku zubar min da mutunci, ni ɗan maula ne?" Ya faɗa da wata irin tsawa. Mamaki ya kama ni jin wata irin magana tana fitowa daga bakinsa. Dama alkhairi yana komawa sharri, me ya kawo maula cikin taimako? Na tabbata Mujahid ba shi da wata niyya. Ya taimake shi ne tsakanin shi da Allah da kuma haƙƙin maƙwabtaka. Shashshekar kukan Mimi muka ji ni da Girani, sai haƙuri take ba shi kuma yana ƙara fusata. Sai hayaniya ke mata cike da rashin tausayi. Cike da ɓacin rai Girani ta miƙe tana faɗin, "Wannan rashin haƙuri da me ya kama? Daga zuwanka ka fara da faɗa ko tausayi babu, wato kai duk irin abin da aka yi maka ma na taimako baka gani ba." Ɗakin ta buɗe ta shiga tana ci gaba da faɗanta. Mimi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne." Da sauri ya ce, "Dama na san ba laifinki ba ne, na san me zuga ki. Duk abin da kike yi tunda da kunne na na ji." Girani ta ce, "Kai ku daga dawowa za ka soma tashin hankali? Ka duba halin da take ciki mana. Ƙila da ba ma gidan ma dukanta za ka yi ko?" Ran shi a ɓace ya ce, "Girani, a gabanki ake shigo min da namiji gidana bana nan, duk da cewa maƙocina ne amma shigowar cikin gidana ba shi da wani amfani. Matuƙar ba ni na kawo shi ba, kuma na san dalilin da yake kawo shi gidan nan. Ku ne kuke ganin taimako ne yake kawo shi, ni za a raina a hankali?" Ya ƙarashe maganarsa cikin hayaniya. Ni ina jin sa a zuciyata na ce, "Ikon Allah, daga taimako ya koma tashin hankali." Miƙewa ne da sauri na nufi bedroom ɗin Mimi domin in fara haɗa kayana, zama bai ganni ba. Girani rarrashin Mimi take sosai ganin yadda take wani irin haki. Ya tsorata sosai. Ta tsorata sosai ta zauna kusa da ita tana faɗin, "Ki yi haƙuri ki daina kuka. Shi namiji ba a yi masa haka, kin ga yanzu kin nuna masa lagonki." Ita dai Mimi hawaye kawai take sharewa tana mamakin jaraba irin ta mijinta. Shi kan Amjad tuni ya bar ɗaki. Ko da ya fito ya so ya samu Asma'u zaune ya wanke ta tas, sai ya ga bata gurin. Kwafa ya a fili ya ce, "Za mu haɗu da ke ma." Falo ya zauna haɗe ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ƙura a TV ido sai faman huci yake. Fitowa ne daga bedroom ɗin bayan na gama haɗa kayana. Kawai na gan shi zaune, har zan koma ciki kawai na dake sosai na zo na gifta shi zan nufi kicin. Ƙafar shi ya sanya ya taɗo ta cikin mugunta. Taga-taga ne zan faɗi, da sauri na riƙe hannun kujera sai ya sanya hannunsa guda da ƙarfi ya buge min hannu. Na faɗi jikinsa, kaina ya daki ƙirjinsa. Kafin yi wani yunƙuri ya ture ni daga jikinsa ɗaya jan tsaki yana min wani irin kallo. Kamar zan fashe da kuka na miƙe tsaye da ɗaukar ɗankwalina da ya cire na ɗaura. Murya na rawa na ce, "Allah ya isa wallahi." Zuba min ido yana kallo. Tsaki na ja na ce, "Iskanci har a cikin gidan aure ma, Allah ya raba mu da irin wannan auren irin wannan mazan."
Kicin ɗin na wuce da sauri ina harɗewa, na san kallo na yake yi. Ɗauke kansa ya bayan shigowarta, har yanzu ya rasa wani irin hukunci zai yi ma yarinyar. Tsayuwa ne tsakiyar kicin ɗin ina tunanin abin da ya kawo ni. Minti 2 na tuna Mimi nake so in yi wa miyar ogun da hanta. Kullum shi nake mata take ci da buredi ko gurasa, domin su kaɗai take iya ci, sai wainar fulawa. Gurasar kuwa Mujahid ne yake jigilar kawo mata, in ba shi ba Umma ta aiko mata. Cikin sauri na fara haɗa abin buƙata, Allah Allah nake in gama kawai in bar gidan. Ina tsaka da yanka hanta na ga ya faɗo kicin ɗin. Saboda tsoro da razana kusan faɗuwa ne, amma na aro jarumta na murtuke fuskata sosai. Cikin yanayin tafiyar shi ya ƙaraso inda nake tsaye, ya kalle ni sheƙeƙe tare da faɗin, "Mara kunya, na zo ki maimaita min zagin da kika yi min." Cike da mamaki nake kallon shi, zallar fitina na hango a ƙwayar idon shi. Shiru ne masa na ci gaba da abin da nake yi. Fusgo ni da sauri bisa tsautsayi wuƙar hannuna ta yanke ni a ɗan yatsa. Da sauri na aje ta ina yarfar da hannu cikin azabar zafi. Sai cije bakina nake. Wurin yarfar da hannun na duk na ɓata mishi kayan jikinsa. Ko a jikinsa zare min ido ya ce, "Wane ɗan iska ne ya ce ki shigo min da saurayinki cikin gidana?" Ƙwalla ce take ƙoƙarin zubo min, ga zafin da nake ji a hannuna, ga jarabarsa. Shiru na ina kallon sa, ya ce, "Za ki daina kallo na ko sai na tsone miki ido?" Na ce, "Wane shegen ne ya sa ki shigo min da wancan banzan gida? Ko an faɗa miki kowa ma irin ki ne?" To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A sha ruwa lafiya.